Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam da bakinsa mai darajar nan ya ce mafiya yawan 'yan aljanna, abin da yake shigar da su aljanna abubuwa ne guda biyu. Kaga abubuwan nan guda biyu din mai hankali zai ɗaya ce su riƙe su da kyau. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam bakin da bai taɓa yin ƙarya ba, Allah ya ba da shaida a kansa. Ka koma suratul Najmi, kuma an ɗigo anal hawa. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya baya magana ta rai, in huwa shi bai zama illa wahayyuha, sai wahayi ne wanda ake masa. Allamahu shadidul quwa, wanda ya koyar da shi mai tsananin ƙarfin nan, malaka Jibrila. Allah bai halitta ta halitta mai tsananin kai kamar malaka Jibrila, shi ya koyar da shi. Saboda haka mu tsaya ɗayan daka, mu riƙe imani da kyau, mu riƙe kyawawan ayyuka da kyau. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam da Allah ya goshi da addinin musulunci, sai aka je yana cewa a Allah gani a hadisin da suke zauka nan, amma zan zo insha Allah. A nan wata abin da nake son faɗa mana shine mu tsaya tsayin da ka mu riƙe aikin nan na alheri wajen daga addinin Allah da kyau. Allah baya kuskure, addinin musulunci ba wani abu na kuskure a cikin komai. Zaka duk abin da kai Allah ce kaza ta alƙur'ani, manzo Allah ce kaza, ba abin da zai iya canja abu. Saboda faɗa ne ta wanda ya isa, mahalicin kowa, mahalicin komai, alwahidul qahhar, makaɗaici marinjayi. Don abin da faɗa tabbas haka abin yake. Saboda haka Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi da addinin musulunci, sai ya ce a kowane mutum kam a zare masa rai sai an nuna masa makomarsa kam a zare nan ba. Idan mutum mutumin kirki ne, ya riƙe tauhidi da ya riƙe ayyukan alheri da kyau, malaku za su nuna masa gidan wuta, ya ga bala'i iri iri wanda ba zai kwatance ba, sai sun janye wannan, sai su nuna masa gidan aljanna, ya ga aikin ni'imomi wanda ba zai kwatantu ba. Dan da zai kwatantu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta. Amma abin da aka ji daga bakinsa yana ta fil jannati ma la aynu ra'at, a cikin gidan aljanna akwai abin da idon kowa bai taɓa gani ba, wala udhunun sami'at, ba wani kunne da ya taɓa jin wannan kayan ni'imar, kunnen kowa ma, wala qadara ala qalbi bashar, kai tunanin ɗan adam bai taɓa kai akan wannan kayan ni'imar ba. Saboda duk abin da ake faɗa, ga makama, ga gidaje, ga ruwa na gudana, ga madara, ga zuma, ga mata zuna, ga fululluka, wannan duk Alkur'ani ya ambata su. Abubuwa ne wanda muka san su, muka san amfanin su, amma abin da kunnen kowa bai taɓa ji ba, idan kowa bai taɓa ji, tunanin ɗan da ya zaka ta gane. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ana cikin nuna masa wannan kayan gida aljanna, sai a daina la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu. Allah mana wani karɓa. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ce duk musulmin kirki wanda zama wannan kalmar ta ce da ƙarshe a rayuwar da duniya zai shiga aljanna.
Allah.
Mu kuma burin mu shiga aljanna. Allah mana arzikin shiga aljanna.
Amin.
Kuma Allah ya tunatar da ni hadisin nan da ce mai abin ya kai mai abin kuma tunatar Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam mafiya yau yan aljanna abubuwa na guda biyu suke shigar da su aljanna. As-sadiqul masduq, na gaskiya abin gaskata. Abubuwan guda biyu shi ne manzo Allah ce at-taqwa wa husnul khuluqi, tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u. Bari mu fara da tsoron Allah, da wannan manzo Allah ya fara. In ka kuma cikin Alƙur'ani da girma, Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'a
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah Tabaraka wa ta'ala na ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya kun da kuka imani ku ji tsoron Allah.
Wa kunu ma'as sadiqin, ku zama tare da masu gaskiya. Wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Yuslih lakum.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم.
Na'am.
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Allah ya saka da alheri arama. Allah Tabaraka wa ta'ala na ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya akwai kuka imani ku tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida. In za yuslih lakum a'malakum. Allah zai kyautata muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku. Wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda tsiwa Allah da'a da manzansa, faqad faza fawzan azima, haƙiƙa ya rabauta rabo mai girma. Allah ya rabauta da mu. Wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina taqullaha.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد.
Na'am.
واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya kun da kuka imani kun tsoron Allah, wal tanzur nafsun, rai ta duba ta ga ma qaddamat li gadin, ta aikata ne dan gobe, ba ko ba sabar ko ba kiyama. Wattaqullaha, Allah Tabaraka wa ta'ala, ku tsoron Allah. Inna Allah khabirun bima ta'malun, shi fa Allah masani ne mai ba da labarin duk abin da kuka kasance kuna aikata da ku ta duniya. Wala takunu kal
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
La yastawi.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala takunu, kada ku kasance kallazina nasullah, kamar wanda suka manta da Allah, fa ansahum anfusahum, sai Allah ya manta da su kansu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ulaika humul fasiqun, su ne fasikai. La yastawi ashabun nar wa ashabul janna, ma'abota zama cikin wuta ba sa daidai wa ashabul janna, da ma'abota zama cikin gidan aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ashabul jannati humul faizun, ma'abota zama cikin aljanna su ne masu babban rabo. Allah sa ma cikin su. Wannan ayoyin guda bakwai ne a cikin Alƙur'ani da girma da su. Saboda ƙarancin lokacin ka tsaya a uku, bakwai ne. Allah ma Allah ya kara albarka. Muka ga abu saboda ƙarancin lokaci. Saboda haka a takawa ɗin nan, manzo Allah ya ce attaqwa ha huna, attaqwa ha huna, attaqwa, tsoron Allah a nan yake, tsoron Allah a nan yake, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani sahabi ya tambayi Abu Dharr al-Ghifari, ɗaya daga cikin manyan manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi yana so ya san me ainihin attaqwa ɗin nan, yana so ya gane. Sai Abu Dharr al-Ghifari mana abin da ƙwararru wajen magana harshen Hausa ke cewa a gwari-gwari. Sai ka taɓa zuwa daji? Ya taɓa zuwa daji. Ka san kaya? Ya ce ya san kaya. Yau kai in ka ɗauki kafa ka doka kan kaya ce ba haka yake, ba haka yake. Ya ce ya kake? Ya ce in na ka sai kauce, in na ka sai kauce. To haka tsoron Allah yake. Duk abin da ta ayi kaza, ayi kaza, ka iyakta ka yi. Duk abin da Allah ce a bar kaza, a bar kaza, ka bai. Wanda ya haka ga abu shi daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa amma man khafa maqama
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ta wa amma man khafa maqama rabbi, amma wanda ji tsoron tsayawa ga maka Ubangiji, ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, Wa naha nafsa anil hawa, ya hana nafsa, wa naha nafsa anil hawa, ya hana nafsa abin da zai ce mutaka abin haramun ne. Fa innal jannata hiya al ma'wa. To lalle aljanna ita ce makoma. Allah sa aljanna ta makoma a gare mu.
Amin.
Ɗaya gefen ba, wa amma man tagha wa asara.
وأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa amma man tagha, amma wanda ya shishigi, wa asara al-hayata dunya, ya zaɓi rayuwar duniya, fa innal jahima hiya al-ma'wa. To lalle ita ce makoma ga Allah, mana ɗaya daga shiga wuta.
Amin.
Saboda haka tsare dokokin Allah shine asalin tsoron Allah, ba kamar tsoron kura ban ka ga ta danna ba ka ta tirmishe ka. A'a, duk abin da Allah ce ayi kaza ai ka tsaya a nan. Duk abin da Allah ce a bar kaza, a bar kaza, ka bai. Saboda ƙarancin lokaci mun faɗa a kara mata hadisin a taqwa wa husnul khuluqi, tsoron Allah da kyawun ɗabi'u. Manzo Allah ce su guda biyu nan su ne suke kai yawancin aljanna, gidan aljanna. Allah ya sa da mu a cikin su.
Amin malam.
Sai kuma husnul khuluqi, Allah Tabaraka wa ta'ala ba da shi da kansa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa innaka la'ala khuluqin azim.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa innaka, lallai kai, la'ala khuluqin azim, kana bisa ɗabi'a mai girma. Saboda haka shi kuma za ka ji daga bakinsa mai darajar nan ina cewa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ka ɗabi'anci mutane da ɗabi'a kyakkyawa, ma'ana ka zauna da mutane da ɗabi'a kyakkyawa. Wanda duk ya zauna da ɗabi'a kyakkyawa san da ya bayyana ana ta limamin ikon Allah, mutumin kirki a duniya, Allahu akbar, ana jimamin wannan zai shiga aljanna. Wanda duk ya bar duniya ana manna alhamdulillah, Allah ya raba duniya da ayyukan kai, ya bi dare ya bi rana, ya cutar da musulunci, ya cutar da wanda zai shiga wuta.
Subhanallah.
Hadisai daban-daban suka tabbatar da wannan, amma tun da mu ba ma magana sai da hujja, ga ɗaya daga cikinsu. An ga shi da gawa zuwa makabarta, ka san da baka hana ɗan adam faɗa abin da ya sani. Za ka ce ya Rasulullahi, wannan wani na nan kuwa kaza, mutumin kirki, ga gaskiya, ga amana, ga kula da sallah, ga kyauta, ga sadaka, ga zumunci. Sai maza Allah ce wanda ba sai shi sa cikin mutunci. Idan zai ba da amsa dole ku ta gaskiya. Idan faɗuwa yake gudu, to in ya faɗi ƙarya a nan ne inda faduwar take. Saboda me? Saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man yaqul alayya, wanda ya huda kai ma malam aqul abkum da ni ban faɗi ba, fal ya tabawwa, to ya shirya maqadahu, gurin zaman sa finnar a cikin wuta. To ga wannan mutumin kirki an faɗi bayanin manzo Allah ya wajen bai, ga wannan wanda ba mutumin kirki ba aka faɗi bayani a kansa, manzo Allah ya ce wajen bai sabin ka ce ya Rasulullahi, mal farqu bain hadha wa zaka, me ban su tsakanin wannan da nan take Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ce mutumin kirkin nan wanda aka faɗi kyawawan halayen da lokacin rayuwarsa, wanda balla aljanna, wannan ran aljanna ta riga ta wajaba, kaga wannan ta riga ta samu. Ce wannan ko nabiyin na wanda ba mutumin kirki ba aka faɗi munanan halayensa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda balla hanna, wuta ta riga ta wajaba ga wannan ran. Allah ya kare mu da kare sa.
Amin.
Kuma mu tsaya tsayin duka da tarbiyya. Wata rana sai na Umar radiyallahu anhu yana zaga cikin garin Madina, yana halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya ji koke-koken al'ummar musulmai zai ɗauka matakin gyara. Sai sa yara a tsakiyar barwata suna wasa. Da ya doso su suka tashi a gujar da ɗaya daga cikin shi sai ya zaman sa. Da ya same shi sai ka me za kai maka gudu ba? Sai ce abin da ya sa bai gudu ba, shi a ya san sai laifin komai ba. Ce su wanda suka gudu laifin da suka ci, shi ba san laifin da suka yi ba. Ce ya sunan ka? Ce suna Abdullahi. Ya sunan mahaifin ka? Ce Zubair. Ce Zubairu na Awam? Ya ce na idan ba ka zai ce ka fita gidan ƙwarai. Zubairu na Awam yana cikin mutane 10 da aka yi musu shiga albishi da shiga aljanna tun suna yawo da babansu a doron duniyar nan. Saboda haka muna jan hankalin iyaye mu yi iyakacin iyawa da tarbiyyar nan, kada mu dinga Koya ƴaƴanmu ƙarya. Zai wani ce a zai mutum ya koya ƴaƴa ƙwarai da gaske akwai, ba duka mu ba, akwai masu wannan, amma mun da masa addu'a Allah ya sa su gyara.
Amin.
Kai ne aka zo ana sallama da kai, sai ka fita kana ganin sa, ka je ka ce ba na nan. In ya ce baba ya ce in ce baya nan, sai mutum ya girgida kai sai ya gaba. Wannan kuskure ne. Kuma ko da ƴaƴanku sun ɓata muku rai, ku danne zuciya, ku dinga cewa wani Allah ya shirye ka, wani Allah ya shirye ka, wancan Allah ya shirye ki, sai Allah ya shirye da shi. Ta Allah ce ba ta hannu ko tana hannun Allah.
Gaskiya ne.
Amma ban da gonya addu'a, wannan kuskure ne. Saboda haka mu tsaya ɗayan da ka mun yi ƴaƴanmu addu'a alheri, amma ba mu gonya addu'a ba. Saboda haka ina jan hankalin kaina, ina jan hankalin wanda suke goya za su yi ƙoƙari su gyara, mu taimaka addu'a alheri. Kasancewa ga malamin mu ya zo, Sheikh Sa'id Hassan Jingir, mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu, manya nesa ga wargi. Mala, Allah ya ƙara maka lafiya, ya ƙara maka albarka, Allah ya rayar da gidanka. Za mu saurari malam ya karantar da mu. Abin da na faɗa daidai, Allah ba mu ladansa. Abin da na faɗa kusa kuskure, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin, amin.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا، ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما، إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم، إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون، وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها، قل إن الله لا يأمر بالفحشاء، أتقولون على الله ما لا تعلمون. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا، أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا، إنه لا يحب المسرفين.
أعاذنا الله. آمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
الحمد لله، آمين. الحمد لله، الحمد لله. Bin umarni shine addini. Ba don bin umarni ba, gaskiya da ban ce komi ba, da na saurari ci gaba da sauraron wannan hamshakin malami namu Alaramma Hafiz Ali Abdul Wahab. Allah ya ba shi muwafaka ƙwarai, ya karantar da mu. Allah nake roƙon mashi da ya karɓa mai. To amma fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, kafin tafiyar shi ya ce to mu za mu zo mu zauna nan. To kaga sam'an ne wa da'atan. Ya ce kuma Alaramma shi zai fara. Kaga sam'an wa da'atan shi ya fara. Ya ce in yayi ni kuma in yi. To sam'an wa da'atan, kaga ni ma gashi na fara. To alhamdulillah, su malam sun tafi umra, Allah nake roƙon masu ya ba su dacewa. Suna can yanzu masallacin ma'aiki alaihi salatu wa salam, sun yi sallar juma'a. Allah ya sanya musu a mizaninsu na alkhairi, ya ba su dacewa da addu'o'in da suke mamu a can, Allah ya karɓa, da waɗanda muke masu a nan, Allah shi karɓa. Kuma ina roƙon Allah ya sa umrarsu da zan karɓaɓɓiya gare su, sa'ayan mashakuran wa zamban magafuran, kuma wa tijaratan lan tabur. Amma alal haƙiƙa Alaramma ya karantar da mu khuluqin da Alqur'ani ya ambata ga Annabi alaihi salatu wassalam, wa innaka la'ala khuluqin azim. Ɗabi'u masu kyau su ne fa mutum. Kar ka yadda ka ce in aka yi ma abu mara kyau sai ka rama. Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. In aka yi ma abu mara kyau, ka yi haƙuri. Kuma kar a gani a fuskarka, kar a ji a maganarka, kar kuma a gani a aikinka. To haƙuri ya cika. Shi wanda ya maka shi da kanshi sai ya shiga gashi, ce kai bai yi abu mai kyau ba, shi ya zagi wane, wane bai rama ba, ya cuci wane, wane bai kula ba, kai ba zai ƙara ba. Amma in ya cuce ka ɗaya sai ka ce sai ka rama, to sai ya ƙaro tara. Kan ka rama 10 ɗin na Modibbo, ai abu ya yi yawa. To ku yi haƙuri. Wani ya burge ni, shi da matar shi suna tattaunawa haka, saƙon takon saƙa a ji Bahaushe. Ka san ana saƙa ta fari ta gargajiya, ƙafa ɗaya na sama ɗaya na ƙasa. To suna irin wannan maganar. Sai mata ta dube shi ta ce, in baka daina ba fa za ka ci ubanka. Sai ya ce lallai na ga alama. Sai ta fashe da dariya. Ƙarshe sai ta sa kuka, ta ce ka haihu. Ta ce daga yau ba zan sake saba maka ba, iya ina da rai, kuma ina roƙon ka kar ka sake ni. Shi ma sai ya sa kuka. Amma suka zauna lafiya, suka haifi 'ya'ya bayan haka. To da bai yi haƙuri ba fa. To kuma da ku yi haƙuri ba yanzu sai sakin aure? Ba ku da aikin yi sai saki. Ko? Kar ku yi saki. Abghadul halal inda Allah at-talaq. Allah shi ya halatta a yi saki, amma yana ƙin a yi sakin, baya so. Daga cikin ɗabi'o'i masu kyau shine namiji ya yi haƙuri da matar shi bisa wautarta da rashin hankalinta da rashin haƙurinta da rashin tunaninta da rashin hangen nesanta da rashin gaskiyarta da rashin biyayyarta da rashin kunyarta. Ya yi haƙuri da waɗannan, ya cika namiji. Amma kake da gawa wadan da kuɗi aljihunka ko da kuɗaɗenka a bankuna, shi kenan da matarka ta ma ba daidai ba sai saki, gobe ɗaurin aure waye wane ne, jibi ɗaurin aure na waye na wane ne, wai kai kana da kuɗi. Wannan ɗabi'ar ba ta da kyau.
Ku daina saki. Ni ba zan shige ba sai na tambaye ku. Kun yarda tsakaninku da Allah za ku yi haƙuri da matanku? To ai ba haƙurin zama da su ɗin kawai ba. Kun haƙura tare da su amma ba ci ba sha. Ka bar matarka ba abincin safe, ba abincin rana, ba abincin dare. Wishin ku an yi abin da ana nan ko ya faɗi ana ganewa? Ana yamma ni ba ka jefa ni cikin damuwa. Kuma ina roƙon Allah ya fiddo mu.
Amin.
Tsakaninku da Allah ya ku ƴan uwa. Tsakaninku da Allah. Tsakaninku da Allah. Ciyarwa akan waye ne?
Namiji.
Hmm?
Kan namiji.
Akan mata? To annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce addiyus la yadkhulul janna. Namijin da bai da kishi bai shiga aljanna. Yanzu maka daɗi kada cikin birnin Jos. Matar ga gobe Asabar tana Barikin Ladi. Ta je kai ka kayan sayarwa ko ta je sayowa. Lahadi tana Jingir. Ta kai kaya Jingir ko ta je sayowa. Litinin tana Magamar Gumau. Talata tana Tilde. Laraba tana ko dai Soro ko tana Saminaka. Alhamis tana Bakwas. Juma'a tana Mangu. Tsakaninku da Allah. Tsakaninku da Allah, wanda ke riƙe da matar shi haka, wannan ya yi muku? In liman ne ya gabata ya ci gaba da muku limanci? In ladan ne ya gabata ya ci gaba da kira muku sallah? In ne wa'azi ne ya ci gaba da ya gabata ya ci gaba da muku wa'azi? To wace irin rayuwa ce wannan? Wace irin rayuwa ce wannan? Yanzu kai ba ka jin kishi a ranka, ga wani jan suna hira da matarka, wai za ta sai kwano, wai za ta sai da masa doya ko kaza kaza kaza. Mu a musulunci ana son kishi, namiji ran mai kishin matar shi. Ka san inda take shiga, ka san inda take fita. Wani Sheikh Yusuf Sambo, Allah ya ƙara mai albarka.
Amin.
Sheikh Yusuf Sambo ya je wani mutum a Kaduna yana da matar shi, to ranar nan sai ta bahaushe sai dubu ta cika. Shi mota ba ya sa wa matar ya bata, ba talaka ba ne, ba bai halin talakawan ba, amma da yake ya bar layin shine bai sa kishi ba, ya ba ta ɗan mabuɗin mota, ya koya mata mota, ta tuka mota ta je unguwa da take so cikin Kaduna da wani gari ma daban. To ashe shaidan ya haɗa ta da wani ko da wasu. Shehu Yusuf ya ce da ni wannan mutum ya shiga, ya ce tafiya ta same shi, ya fita waje, ya ce a juya mai ruwan wanka. To an juya, ta je juya ruwan wanka, aka ɗan samu latti kaɗan, kan ta dawo sai ya bugo waya, shi wancan shiƙin ɗan uwanta. Sai miji ya ɗau waya haka, sai ya kara a kunnensa, yana cewa har yanzu bai fita ba ne, har yanzu yana nan ne. Sai mijin ya aje waya. Sannan ta dawo, ta dawo sai ta ji ai ita ma ta ga gara ta yi wankan ne tunda zai yi tafiya. Ta yi wanka da fito, ya ce mata to yanzu kai shi ya ma fasa tafiyan nan. Ta ce a me ya sanya? Sai mata wayo, sai ce to shi kenan, tun da kina so da mun to ya ce zai tafi. To can sai ga wancan shiƙi mutum ya zo. To me ya janwo? Ka saya matar ka waya ta 200,000 ko 500 ko ta miliyan 1. Kai babban mutum ne mai kuɗi ne, kai babban mutum ne mai ofis babba, don haka ta ji daɗi, ta ji daɗi ko ku sha wuya. Ina jin daɗi a nan? Matar ka da kowa take waya, ka zo ka samu matar ka tana waya, Baka san da waye ba. Gobe da ce ma za ta unguwa, gidan yagwalgwal ko gidan yashendo ko gidan kawo ko gidan baffa, ashe ba gidajen ba ne. To ku gyara wannan.
Allah ya kara ma lafiya.
An gane ku? Ku gyara wannan. Ku riƙe iyalanku da kyau, ku riƙe iyalanku da kyau, da tausayi da tausayawa. Dubi ruwayar Turmuzi mana. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam cewa ba mai rinjayar mata ya musu yadda yake so sai ɗan iska. Mutum banza shine zai zagi uwar mace, tattaka ta. Shi ne Hausa abu da musu suna na ga su mata rogo ne kaƙi gidan daɗi. Rogo bai damu da taki ba, in da ya sha tsauri ma zai yi. To haka mata suke da yawansu. In da samu mai riƙe ta da kyau, ta ci mutuncinsa, ta zagi uwarsa, ta zagi ubansa. Bari yi kirari ba na alfahari ba. Sarkin Katsina Dikko, Allah ji ɗansa, Allah mai rahama, Allah sa aljanna fi daraja makoma. A zamaninsa yana sarkin, lokacin su fa, lokacin da kake jin ana cewa wukar yanka ta gaske ce ba ta ƙarya ba. Almajiran Shehu Usman Dan Fodiyo ne. To yake na abu mamaki, malam, ka san mutumin arewa da fura, ya saba da ita. To lokacin fitowa a yi shari'a ya yi, to sarki sai ya sha fura ya ƙara natsuwa ya fito a yi shari'a. To can matarsa ta san lokaci ya yi, shiru shiru shiru, ba ta kawo fura ba. Sa aka kirawo ta, ta ce ya yi haƙuri. Sai ta sa baiwa, a lokacin akwai bayi na gaske, don Turawa ba su zo ƙasar nan ba ba balantana a ce babu bayi ɗin. To abin mamaki, ta ce mata ta dama fura ta kawo, amma ta kawo mata kar ta kai wa sarki a ɗaki. Ta kawo, da zo ta samu sarki, wato ita matar sarkin, ya sha kwalliya yana jiran fura. Ta zo sai ta juya mai fura a ka da fuskarsa da duk jikinsa. Ya ta ce, na gaji uwata, in ka gaji ubanka zan gani. Sai ta fita. Shi kuma mulki ya motsa malam, ko motsi bai ba, shiru shiru shiru. Lokacin shari'a ya yi, ba ga sarki ya fito ba. To ka san kowa na da amini, kamar sai da Hassan da Sheikh Muhammad Sani Yahaya.
Allahu Akbar.
Ha, kaga Allah kawai ya san mai tsakanina da shi.
Gaskiya.
Amma ba kai ba, ba ni ba. Fiye da sai muka yi misali da malam kan mu yi aure ma, da yin auren mu kai shekaru 54 bana. To ba wai shekaru 54 muka san juna ba, a'a, da yin auren fari ne shekaru 50 da daga annan bayan Allah ba sai dai ka bar su ba. Aisha Muhammad Sani a jingin nawa ne, ni ma nasa ne, Allah ne ya bani shi. Allah ya ƙara mai daraja, Allah ya ƙara mai ɗaukaka. Sai sarkin fada ya zo ya samu sarki, ranka daɗe, yau ko me aka yi? Sai ce, je ka kamo wancan a yanka ta. Kuma an kallo a yanka ta, in aka yanka ta a lokacin ka bar ka kashe kuɗin cizo ne, wane tuhume ka? Ya ce, to kan ai haka, me ta ce maka? Ita ta yi wannan aiki? Ya ce eh. To ta yi magana? Ka ji fadawa na kirki, ka ji wanda suke zaune da shugabanni na Allah da annabi. Bai zuga sarki ba, sai tambayi sarki wannan tambayar. Sai sarki ya ce eh, ta yi magana. Ya ce me ta ce? Ya ce ta ce wai ita ta gaji uwarta, in na gaji ubana za ta gani. Ya ce don haka al'amarin yake, kai ka gaji mahaifinka wajen haƙuri da juriya, ka kau da kai ga wannan abu da ta yi ma. Ita kuma ta gaji uwarta, halin mata ne, a yi musu kirki su rama da abin da ka ƙarasa. Shi kenan, magana sai ta shige. Sarki ya yi wanka ya shiga wasu kaya, sai an gaya maka kuma riguna gun sarki. To kahin sarki ya gaba, aka taho da wani mutumin ƙauye, lokacin ana ɗaure mai laifi da igiya a ɗaure.
To sarki ya gama, aka kawo mutumin ƙauye, ya ce, sarki ya ce, "Wannan waye? Me yayi?" Sai ka ce, "Allah ya Allah daɗe da ranka, ai matarsa ya kashe." Ya ce, "Ku sake shi, kowa ya musu ya kashe su." To kun ji yadda shari'a ta ƙare kenan. Me ya sanya na kawo muku wannan? Ba yau na fara faɗin wannan ba, na fara faɗi a nan masallacin, amma ina faɗi ne don mu ƙara gane amfanin haƙuri. Haƙuri na da daɗi. Abubuwan da alaran ma ya karantar da mu na ɗabi'un ma'aiki alaihi salatu wassalam, in kuka duba, duk haƙuri shi ya jawo duk nasarar da annabi ya samu alaihi salatu wassalam. Malamai suka ce cikin 100 to 99 da rabi duka daga haƙuri ne, da barin abin da Allah ya ce ya bari, da yafe wa mutane, da tarbiyyantar da mutane, da juriyar karantar da mutane, da haƙuri ne. Yanzu su malamanmu, in kuka duba, Shehu Usman Dan Fode ya yi wani abu wanda ya bai mutane sha'awa, ba bai mutane mamaki. Wata rana, ka san daga cikin almajiransa Yaƙubun Bauchi na daga cikin ‘yan lele, in ji Bahaushe, na gaba-gaba, tare suke cin abinci da yawa da Shehu. To yau an zo cin abinci, Shehu Yaƙubun Bauchi ya samu zazzaɓi, bai fito ba. Wa manya sai Shehu ya bi mutane da idansa sahu sahu, wanda sahu sai bai ga Yaƙubun Bauchi ba, sai Shehu bai ci abinci ba. Duk su da ba su Umarin Dallaji, su Abdul Alimin Ilorin, su Buharin Bidda, su Malam Zakiyun Zaki, su Malam Muhammadu Wabi, su Malam Buba Yero, su Malam Adamawa a Adama, duk suna cin abinci. Shehu bai ci abinci ba. Hankalin mutane, manya-manyan malaman nan, mu ba mu isa mu ce musu almajirai ba. A'a, sai suka lura Shehu yau ba cin abinci, ko fuskar shi ta dan canza. Suka ce, "So mu duba me ya faru, bismillah." Ba sai ci ba zai ci abinci ba, don bai ga masoyinsa, babban masoyinsa ba. To kun gani, wannan yana nuna mana haƙuri da juriya. Yana ga je masa, ai ya ji zazzaɓi ne, je bai ba a gaya masa ba. Kamar yadda daga cikin ɗabi'un Shehu Usman, in zai fito karantarwa, yana da wani ɗan gini da Hausawa ke cewa da mai giji, sai ya tsaya a gurin ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a, kana ya fito ya zo ya zauna bisa buzu a ci gaba da karantar da jama'a. Kai, almajirai suka ce, "Ya kamata mu tambayi Modibbo wannan abin da yake, me yake yi ne?" Shehu ya ce da su, "Ba wani abu illa ina roƙon Allah ne ya cire min san rai, ya cire min girman kai, ya cire min alfahari, ya cire min ƙarya, ya cire min hasada, ya ba da jin tsoronsa. To addu'a da nake kenan, kuma ya fahimtar da ni in zo in karantar da bayansa." Saboda haka, ya ku malamai, ya mu almajiranku, mu ji tsoron Allah, ni dan Allah, kar mu dan a ce mun wane ne. Kuma a yi haƙuri. Kowa kake da shi, ko ƙani, ko wani ƙanin mahaifi, ko wan mahaifi, ko ƙanwar mahaifiya, ko yar mahaifiya, a yi haƙuri. Kana ce an same ka kana faɗa, kana zagin wannan, zai zagi iyayensa, ko kuma uban na faɗi shi ma yana faɗi, ko baba ya masa laifi. Kullum baba sai ya tambaye ka, "Baba, yau Juma'a ko ka yau?" Ba zai je ya gaishe shi ba. Ya zo yana zuwa, baba zai ce ba shi 5,000, aikin baba kenan. Ha, ya ce 5,000 haihuwarka da yayi kuɗin da 5,000. Yanzu kuna tsammani a duniyance, a addinance, duk takawa da mutum ya yi da ƙarfi, in aka ce ɗan wane ne, aka ce domin dai gan shi, ina takawa da ƙarfi, ina girma, ina daraja, ina ɗaukaka, ina ci gaba, ina farin ciki, ina alfahari? Babu.
Allah ya kara ma lafiya.
Sau da haka wallahi da uba ake ado. Duk yadin duniyan nan Duk tsadan yadin ga su Alhaji Magaji nan, yan kasuwa manya, wallahi tallahi suna zuwa su je su sai kaya a inda mu ba layin mu ba ne ba, layin da Allah ya kai su kenan. To wallahi ba za a je a ce mun zo ne ku sai da mana uba, ga wani yaro bai da uba, amma ga Alhaji Magajin, bari mu tambaye shi. Ko kun taba haka? Yana cewa ba zai yiwu ba. To jama'a, ku sani ba a sayan uba, amma ana sayan yadi. Ai mu ne maza kawai Allah ya hana mu ado da alharini. Mata ba suna ado da alharini ba? Mu ne a musulunce an hana namiji ya yi ado da alharini, amma mata an yarda su yi ado da alharini. To ga alharini ya fi shauran yadi duka daraja da tsada. Amma duk da haka ba dama ka ɗinka shi a ce Zaidu ne ɗan Amuru, alhali Zaidu daban, Amuru daban, watakila yarensu ba daban, watakila ƙasarsu daban. Don haka uba uba ne. Ku riƙe iyayenku maza da kyau. Wani malami ya ce in wani ya ce da kai ka ci ubanka, sai ka ce na gode maka da saka ma da alkhairi, ka tabbatar ni ba shege ba ne, ina da uban. Da ba ta inda za a ce shege ba ta wajen uba ba, to sai ce masa ubansa, to ai yana da uban kenan. Haka malami yake karanta da mu a zaure. Ya ce amma dan ya ce maka uwarka, wannan dama ana shege ta wajen uwa. Muka ce akan hukumullah. Ya ce ai uwa uwa ce, ita cikin kenan, ba dama a ce wata ce uwar, amma shi namiji uba ana iya cewa ba shi ne uban ba. Ashe kenan wanda aka ce shi ne mahaifinka, ya tabbata, ya haƙuri, ya tabbata cewa shi ne mahaifinka, wallahi tallahi ka girmama shi, ka ga darajar shi, ka kyautata mashi. In ka samu ya samu, in ya ji daɗi ka ji daɗi, in ka ji daɗi ya ji daɗi. Ka girmama mahaifinka. Wa ka je ba ka zo ka gaida baba ba, wanda aljanna ta hada ga damin ummahat, aljanna na gargashin diga digan iyayenku ne. Wace zan shiga aljanna? Ga mu nan. To dan Allah ga misali, ɗanka ɗan yaye, yau aka yaye shi, sai ka jefar da ₦1000 a ƙasa, ka abin nan ɗinta, ka naɗe ta, ka dunkule ta, sai ka aje ta a ƙasa, sai ka taka, sai ka ce shi wannan ɗan naka ya zo ya ɗauko. Zai iya tunkuɗe ka? To zai iya ɗauka da ƙarfi? Yana da ƙarfin? Yana da wayan? Yana da hikima? Ya ma san amfaninta? Don haka kai ne malaminsa, kai ne ubansa, kai ne mai koyar da shi. To haka aljanna take game da iyayenmu, sun take ta. In kana son shiga, ka kyautata wa uwarka, ka kyautata wa ubanka. Kun ji ko? In kuka kyautata wa iyayenku, babu shakka in Allah ya yarda, ga imani Allah ya baku, ga babanka yana farin cikin samun ka, aka gan shi da riga wannan fa, ce ai zai je samu abokinsa, shi baban naka, ya ce kaga mutumin ka ko shi ya sayo min rigar nan. To inda hali shi ma abokin baban kai masa. Kun ji ko? Kar ku ga abokan mahaifanku ku banza da su. Aka samu lokaci ka kai mai ziyara, abokin mahaifinka ne, kawar mahaifiyarka ce, ku je ku gaishe su, in kuna da shi ku ba su, kuma ku ce a roƙa mana Allah ya ce da mu gaba. To wannan shine abin da muke gaya muku. Kun ji ko?
Na'am.
Ku kyautata wa mahaifanku.
Insha Allah.
Kuma ku riƙe amana. Wanda da aka ce abokinka ne, kar ka ci amanarsa ga iyalansa ko ga dukiyarsa ko ga 'ya'yansa ko ga wani matsayi nasa. Ku riƙe amana, kun ji? In amininka yana riƙe da wani aiki na gwamnati, sai kana jin kishin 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 yana abin da ba daidai ba, to je ka same shi. Harkar ba ta waya ba ce, ba ta wasiƙa ba ce. Ya ko ma waya je ka buga mai, kana ina ne? Ina wuri kaza. To ina son mu sadu rana kaza da ƙarfe kaza. Ka ce lafiya kai, lafiya kalau mana. Ka ga aboki da aboki da je kai sakarai ne dan Allah. Da irin wannan wasan, amma na jin da ne. To in ka zo kuka gaisa, ka ce akwai labari ne da nake ji, me kake ne a ma'aikatarka?
Me yake faruwa ne? Me ka ji? A'a, ni dai na tambaye ka, in ka ji gudu ai da labari. Amma kar ka je masa wani ne ya gaya min ko wanda ce ta gaya min, ka ɓoye inda labarin ya fito, ka faɗi labarin duk yadda zai, kar ka yadda ka ce wani ne ya gaya ma, ka ce kai dai ka gyara ɗabi'arka. Amma gabar abokin ka gaji labarin ana nema a kore shi daga aiki, mana ya zo mu zama ɗaya. To da ba abotar bace, ba soyayya bace. Ai ka yi yadda abokin ka zai ƙara samun guri ya zama wane, wannan shine daidai. In Allah ya yarda zai zama alkhairi a gare ka. Kuma in ka ji damuwa tsakaninsa da iyalansa, shi kai masa fada, ita ma kai mata fada, ka daidaita zamansu. Ina roƙon muku Allah tabaraka ta'ala ya taimake ku.
Amin.
Shi jagoran mu, Allah ya faranta mana rai da tafiyar su umra. Allah ya sa ladan da ake bayarwa a basu.
Amin.
Allah ya sa kariyar da Allah yake yi masu.
Amin.
Mu da suka bar mu gida, Allah ya kare mu da lafiya da imani da zaman lafiya.
Amin.
Zaɓuɓɓukan da ke gaban mu, Allah zaɓo mana alkhairi.
Amin.
Allah ya hana mu bin son ranmu.
Amin.
Allah ya hana mu bin son ranmu.
Amin.
Allah ya hana mu bin son ranmu. Duk wanda zai zo ya mana ƙarya ko da kuɗi ya ce zai ba mu, ko ya ruɗu wasu da kuɗin, Allah ya hana mu bin sa. Amma wanda za mu zaɓa, zaɓensa ya sa ƙasar nan ta zauna lafiya, Allah ya ba mu. Wanda za mu zaɓa, zaɓensa ya sa mu samu haƙoƙinmu na hanyoyi, makarantu, security, ilimi, lafiya, Allah ya ba mu wannan.
Amin.
In a state ne, Allah ya ba mu.
Amin.
Wanda zai sanadin zaman lafiyarmu, wanda zai sanadin zaman lafiya a jihar da yake, Allah ka ba shi gwamna.
Amin.
Wanda zai hargitsa mana jiha, ko a nan Filato ne, ko a Bauchi ne, ko a ina ne, wai ka ji mutum, dan Allah ne ina mamaki, wai mutum yana buɗe baki yana cewa wai zai hana wani, wai an bata mai rai, wai zai hana wani ya zama gwamna. Ka san wannan kalma ai ta shirka ce, kuma ta ƙarya ce, kai ta kafirci ce. Waye zai hana wani? Waye mai bayarwa? To in malamin da kake za ka rusa shi, in shi Allah ya gina fa?
Allah ƙara ma kariya.
Amin. Da Allah, 'yan siyasa, kusan kalmar da muke yi. Mu musulmi ne, musulunci muke yi. Kwana nawa ne za ka bar duniyan nan? In ma za ka shekara 1000 za ka barta. Ana rama ya karanta da mu ɗazu. In shekaru 1000 mutum ya zai barta. To dan Allah ku dinga kalmomin da ko an ci zaɓen ko ba a ci zaɓen ba, in aka tuna su ba za su zama dalilin gaba ba. Ba daidai ba ne. Allah muke roƙo ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah muke roƙo ya zaunar da Filato lafiya.
Amin.
Allah muke roƙo ya zaunar da Jos ta Arewa lafiya.
Amin.
Waɗanda suke kashe-kashen nan, a kashe soja, a kashe civil defense, a kashe SS, a kashe DSB, a kashe DSS, a kashe wane ne, wannan karuwa ce. Wace irin musiba muke ciki ne? Ba damuwa wannan harkar akwai. Ya jama'a, a sanya mana 'ya'yanmu, mutanenmu suna ayyuka, mu muna bacci, su suna waje. Yau an waye gari su ake kashewa. Wannan ya dace? To Allah ka tsare mana su, Allah ka kiyaye mana su, Allah ka taimaki gwamnatin Buhari ta ƙarasa lafiya, ta kai gaci lafiya. Allah ya taimaki Buhari ya ba shi basira a samo hanyar da za a tsare jinin waɗannan jami'an tsaro.
Amin.
Allah ka tsare mana jami'an tsaron mu.
Amin.
Allah ka tsare mana jami'an tsaron mu.
Amin.
Allah ka tsare mana jami'an tsaron mu. Allah ka kiyaye mana su.
Amin.
Allah ka kiyaye Buhari.
Amin.
Allah ka kiyaye mana Najeriya. Nan Allah ya yi mu. In ba mu yi addu'a alkhairi a Najeriya ba, ai mun yi babban mantuwa. Za mu yi ne za a ba mu kuɗi? Wallahi riƙe kuɗinka. Rike kuɗinka. Amma kai ka san in ka gan mu, ka san ba ma cikin wahala. Kuma ka san ba kai ka ban kwabanka ba. In ka ba da ka je ka faɗi a duniya. Saboda haka dan Allah ne, dan Allah. Ni dan Allah. Allah ka sauke mana musiba. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Yanzu ne ya fi daɗi zaman da gaba a masallacin nan kamar ba kowa.
Inda ana tashi hankali da ba a yi ba, da aka yi tashi hankali da mun zo nan mun ji daɗin rayuwa a Jos. To zan muka ji wanda yake da tarihi mai kyau, kowane ne sai mu zaɓe shi, mu goyi bayan shi. In muka ji mummunan tarihi, ya riƙe tsayarsa can, ko a jiha yake, ko a ƙasa yake, ko a local government yake, ko a kansila yake, ba ma san mai sharri. Mutumin kirki muke so, mutumin kirki muke so. Jama'a, Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya dawo da Sheikh Muhammad Sani a Jingir gida lafiya, da shi da shugaban admin Sheikh Nasir Abdul Muhyi, da ma'aji Hafiz Bala Yusuf, da Baba Didi, da Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin, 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 amin.